Duka. An umarce ta da sa hijabi ta lulluɓe komi ba tare da attabarruc tana tafiya tana bayyana wani ɓangare na jikinta ba. Har za ga irin waɗannan matan da ke sa irin wannan wandan sa lullaba wani mayafi wai shi hijabi, sai ka ga in suka zo inda maza suke sai ta ɗaga haka hijabin yadda za ka hango duk jikinta haka. Na je asibiti sai na ga wata wance na sani ta sa irin wannan wandan da irin wannan guntun hijabin, kuma wando ta sa. Tun daga nesa sai ta hango wata 'yar uwa da sai ta ɗaga mata hannu. Kaɗai abin da ke jikinta shine wani ɗan gajeren riga ne iya ƙirjinta, duk cikinta zuwa inda wandon yake a waje yake. Kuma na santa mutu ne kirki ne, aƙalla na san ta haddace Alkur'ani. Tana zuwa, algaba ta malam, kana da mara lafiya? Na ce eh. Tana ina? Na ce gaki. Subhanallah, ni lafiya launin ce baki da lafiya. Na ce wannan tufafin da kika sa in kike mutu kina sa shi ba za ki samu rahamar Allah ba. Ci tsakaninki da Allah wance da mutuncinki za ki sa wannan tufafin? Yanzu tun daga nesa sanda kika ɗaga hannu ke gaye da wanci, kin san duk jikinki ya bayyana, duk mutanen da ke nan sun gani. Tsakaninki da Allah yau in za ki zo islamiyya ko za ki zo darul hadith irin wannan tufafin kike sawa? Amma za ki zo asibiti saboda baki da mutunci irin abin da kike sa kenan. Na ce na rantse da Allah ba za ki zauna asibitin nan ba, kuma ki canza wannan kayan. Muna cikin magana ashe tana tare da mahaifinta da mahaifiyarta. Suka ƙara so suka ji maganan da nake mata. Sannan ne uban fa ya tsaya ma ya lura da irin tufafin da ta sa, shi gaba ɗaya bai fahimta ba. Uwan ta ɗaga hijabin, uban ya ga irin abin da ke ciki ya wanke ta da mari. Ya ce direba ya maida ta gida, ya rantse da Allah ba za ta yi sati a gidan shi ba sai mata aure. Na ce da ka kyauta. Ya ce kana tafe da wata ƙaramar karuwa a gidanka baka sani ba. Ita abin da take so in ce ina da mara lafiya, to mu je mu gaida mara lafiyan. Ga ta bata da lafiyan aƙida, wancan rashin lafiyan jiki ne, muna da kuɗi za a sai mata maganin Allah da za ta warke, wannan ba problem ba ne. Problem shine ke wannan rashin lafiyan aƙida da kike da shi, baki da ladabi, baki da tarbiyya, baki da makarimul akhlaq. Ina tambaya na ban da mara lafiya ne. Wanda muke tafiya tare da shi ce malam da ƙarfin hali, ce ba ƙarfin hali ba ne. Duk wanda zan gaya ma gaskiya ban gaya mashi ba na ci amanan shi. Ni kuma ina gudun Allah ya tsaye da ni a gaban shi ce na ci amanan shi wani. Sai na gaya ma gaskiya, ko ka ɗauka ko ka yi dariya, dariyarka ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Yau da Malam Albani da Malam Jafar irin wannan rashin mutuncin suka yi a rayuwarsu, akwai wanda zai sha'awan irin yadda suka mutu? Ba fa ma rayuwarsu kawai mutane suke sha'awa ba, a'a, yanda suka mutu ake sha'awa. Sun bi Allah ne, Allah ya nuna cewa waɗannan nashi ne. Amma ke yanzu akwai wanda yake sha'awanki in ba fasiki ba? Ki canza yadda kike shigan tufafi, ki gode ma Allah, ki ce gar da Allah ya sa yau Allah ya taimake ni na zo wurin nan na ji, da ban ji ba da na shiga matsala. Mun gano wannan? Mala ya ce wali haza lam yushra lil mar'ati raf'i sawt fil adhan. Saboda ita mace an ce ta suturce komi nata, yasa ba a shar'anta mata in za ta kira sallah ko da isu isu mata a cikin gida.